Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
To Zara, shugabannin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 za su yi wani taro ta bidiyo a yau Lahadi domin tattaunawa akan harin da Iran ta kai akan Isra'ila. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi Allah wadai da harin bama-baman da Iran ta kai ta sama akan Isra'ila a jiya Asabar, kuma ya ce sojojin Amurka da ke yankin sun taimaka wajen daƙile kusan dukkan makaman da aka harba. Ƙungiyar Hamas ta yi watsi da ƙudurin yarjejeniyar tsagaita wuta na baya-bayan nan akan rikicin Gaza, a cewar wata sanarwa da hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad, wadda ofishin Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya fidda a yau Lahadi.
Kanin labaran kenan. Yayin da aka cika shekaru 10 da ƙungiyar Boko Haram ta sace ɗaliban makarantar 'yan mata ta Chibok, za ku ji cewar al'ummar yankin da masu fafutuka suna nuna damuwarsu tare da kuma aike da saƙonni masu jan hankali. Sannan za a ji cewar gwamnatin ƙasar Kamaru ta shirya tallafa waɗanda iftila'i ya afkawa a ɓangaren 'yan aware ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida na ƙasar. Muna kuma tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida tare da Sulaiman Mumuni Barma, inda a wannan makon shirin zai yi nazari akan makaman da sojoji da ƙasar Rasha ta tura wa Nijar. Amma duk sai bayan an sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugabannin manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki na G7 za su yi wani taro ta bidiyo a yau Lahadi domin tattaunawa akan harin da Iran ta kai akan Isra'ila. Ƙasar Italiya, wacce ke shugabantar ƙungiyar a wannan karan, ita ce ta kira taron, wanda mambobin ƙungiyar suka hada da Amurka, Japan, Jamus, Faransa, Birtaniya da kuma Kanada. Mun damu matuƙa game da ƙara taɓarɓarewar al'amura a yankin, kuma muna ci gaba da aiki don ganin hakan bai faru ba. Abinda Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta faɗa kenan a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter. Shi ma ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya ce suna aiki don kaucewa mummunan rikicin soja. Ƙungiyar G7 za ta aika wa Isra'ila saƙonni na tabbatar da lamarin bai ƙara muni ba. Harin ramuwar gayyar da Iran ta kai a daren jiya Asabar na iya tsananta rikicin, abin da Tajani ya faɗa wa wata kafar yada labaran Italiya kenan. Harin da Iran ta kai ta sama a kan Isra'ila daga yankin Iran ɗin ya ƙara ruruta wutar rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen yankin biyu da ba sa ga maciji. Lamarin da ya sa sojojin Amurka ɗaukar matakin nuna goyon bayansu ga Isra'ila. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi Allah wadai da harin bama-baman da Iran ta kai ta sama akan Isra'ila a jiya Asabar. Kuma ya ce sojojin Amurka da ke yankin sun taimaka wajen dakila kusan dukkan jiragen sama marasa matuƙi da makamai masu linzami da aka harba a Isra'ila, a zaman wani hari da ke barazanar ƙara zafafa rikicin da aka kwashe watanni 6 ana yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Biden ya kuma ce ya tattauna da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta wayar tarho da yammacin jiya Asabar don jaddada ƙudurin Amurka akan tsaron Isra'ila. Shugaban na Amurka ya kuma ce zai kira taron shugabannin ƙungiyar G7 don neman mai da martanin haɗin gwiwa ta fannin diflomasiyya saboda harin da Iran ta kai. Tawagata za ta tattauna da takwarorin aikinsa a faɗin yankin, kuma za mu rinka tuntuɓar shugabannin Isra'ila, a cewar Biden a cikin wata sanarwa. Ya ƙara da cewa yayin da ba mu ga wasu hare-hare a kan sojojinmu ko sansanoninmu ba a yanzu, za mu ci gaba da sa ido a kan duk wata barazana, kuma ba za mu ɓata lokaci ba wajen ɗaukar dukkan matakan da suka dace don kare jama'armu. Ƙungiyar Hamas ta yi watsi da ƙudurin yarjejeniyar tsagaita wuta na baya-bayan nan a kan rikicin Gaza, a cewar wata sanarwa da hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad da ofishin Prime Minister Benjamin Netanyahu ya fidda a yau Lahadi. Kin amincewa da ƙudurin ya tabbatar da cewa shugaban Hamas Yahya Sinwar baya son a cimma yarjejeniyar jinƙai da sako sauran mutanen da aka yi garkuwa da su, abin da ke nuna cewa ƙungiyar na ci gaba da amfani da wannan damar don zafafa rikicin da Iran, a cewar sanarwar.
Isra'ila ta ce za ta ci gaba da bin ƙudurorin yaƙin ta a Gaza da dukan ƙarfinta, kuma za ta ɗauki duk matakin da ya dace wajen ganin an sako mutane 133 da aka yi garkuwa da su a Gaza. Hamas ta faɗa a jiya Asabar cewa ta miƙa amsar ta ga Masar da Qatar da ke shiga tsakani akan ƙoƙarin tsagaita wuta da Isra'ila a zirin Gaza. Tana mai nanata cewa sai dai a cimma tsagaita wuta na dindindin. An dai fara tattaunawar sulhun ne a ranar 7 ga watan Afrilun nan a birnin Alkahira, amma kawo yanzu dai haƙa bata cimma ruwa ba. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren rahotannin namu. Yayin da a yau ne ake cika shekaru 10 da ƙungiyar Boko Haram ta sace ɗaliban makarantar 'yan mata ta Chibok, al'ummomi da masu fafutuka sun ci gaba da nuna damuwarsu tare da aiki da saƙonni masu jan hankali. Wakilinmu Hassan Maina Kaina daga Abuja ya aiko mana da wannan rahoton.
A dai rana mai kamar ta yau, wato 14 ga watan Afrilun shekara ta 2014 ne mayaƙan Boko Haram suka afka makarantar sakandaren gwamnati a garin Chibok da ke jihar Borno, inda suka yi awon gaba da kimanin ɗalibai 276, yayin da aka samo ɗalibai 128. Yau da ake cika shekaru 10 da faruwan wannan aika-aika, har yanzu kimanin ɗalibai 91 ne ba a san inda suke ba, wato ba amo ba labari. Albarkacin wannan rana, gwamnatin Amurka ta aikewa da Najeriya saƙon goyon baya a yaƙin da take yi da ta'addanci. Wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka da ke nan Abuja ya aiko mana, Amurka na cewar yau da ake cika shekaru 10 da sace 'yan matan Chibok, tana ƙara jaddada goyon bayanta ga waɗanda suka rayu cikin wannan aika-aika a cikin ɗaliban. Mr. Ayuba Alamson da ke zama shugaban ƙungiyar iyayen yara na Chibok ya mun ƙarin bayani akan yadda suke ji da wannan rana.
Yau shekara 10 da dama kimani 90 da har yanzu dai ba duriyansu. Amma gaskiya abin da zan ce shine zaman bakin ciki da wahala da rashin kulawa daga wurin gwamnati da dai sauransu. Wayan abubuwan ne suka yana ji mana zuciya. Yanzu na je na ga sauran iyaye mun haɗu. Abin tausayi ne yawa cewa a ƙasar nan za a ɗibi ya mata yau shekara 10, za a ce har yanzu shiru.
Satar ɗaliban na Chibok ya haifar da wata ƙungiyar da ta yi ta faɗi tashin ganin an ceto waɗannan ɗalibai, wato Bring Back Our Girls, da ya ji hankali a ciki da wajen Najeriya baki ɗaya. Dr. Emman Shehu na daga cikin jagororin wannan ƙungiya ta BBG.
To lallai kan muna jin takaici, shekaru 10 kenan da aka yi wannan da yake har yanzu an kasa gano inda sauran 'yan matan suke. Ya zama abin takaici kuma ya nuna cewa jami'an tsaro da ma gwamnati na da babban matsala akan kare hakkin jama'a a ƙasar nan, musamman mutanen da ba su da galihu.
Kamar menene kiran ku ko fatan ku ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman ganin cewar ba a lokacin sa wannan abin ya faru ba?
Eh, ba lokacin sa ya faru ba, amma a lokacin da muka tada wannan gwagwarmayar, shi ma yana cikin waɗanda suka nuna goyon baya wanda yake riƙe da takardar mu ɗin nan na Bring Back Our Girls. Tun da ya nuna goyon baya a wannan lokacin, yanzu ma yana da ikon da zai yi abin da waɗanda ya gaji mulki daga gare su suka kasa yi.
Ganin cewar sauran ɗaliban yau ke cika shekaru 10 cif cif a hannun 'yan ta'addan, shin anya akwai yiwuwar fatan gano su? Kuma wani hanyoyi ne ya kamata a bi don ceto su? Tambayar kenan da na yi wa masanin tsaro Wing Commander Musa Isa Salman.
Na farko dai, ba a yanke ƙauna. Tun sanda aka wannan abin ya faru shekara 10 da suka wuce, ko wa'anda aka ceto ko kuma wa'anda suka kuɓuta ko kuma suka gudu daga wurin wa'annan wa'anda ke riƙe da su. To, hanyoyin da za a iya bi, hanyoyin da aka bi, na farko akwai na haɗaka da wato ƙungiyar nan ta da ake kira Red Cross. An yi haka ɗin da a baya. Na biyu kuma, idan wa'annan, domin akwai wasunsu da suka riga suka tuba cikin wa'annan 'yan ta'adda, idan akwai wa'anda ke riƙe da su, a samu yadda za a samu information inda suke, a yi ƙoƙarin ko za a iya kwato su da ƙarfin tuwo.
Wing Commander Musa Isa Salman. Kuma duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin Najeriya, abin ya ci tura. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, Daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Ɗaruruwan mutane ne suka fito a kan titunan babban birnin Nijar a jiya Asabar, suna neman sojojin Amurka su fice daga ƙasar, bayan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwar soja da Amurka ta kuma marabci sojoji masu ba da horo na Rasha. Yayin da suka yi tattaki a tsakiyar birnin Yamai, masu zanga-zangar sun yi ta ɗaga tutocin Nijar a gangamin da ya tunatar da zanga-zangar nuna ƙin jinin dakaran Faransa da aka yi a ƙasar, wadda ta sa aka janye sojojin a shekarar da ta gabata bayan da sojoji suka yi juyin mulki. A wani allo da ɗaya daga cikin masu zanga-zangar suka riƙe, an rubuta "Amurka a yi maza a fita daga Nijar", a zaman nuna goyon baya ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar da matakin da ta ɗauka a tsakiyar watan Maris na soke yarjejeniyar da ta ba sojojin Amurka 1,000 damar yin aiki a ƙasar.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Kamaru, inda gwamnatin ƙasar ta shirya tallafa waɗanda ibtila'i ya afkawa a ɓangaren 'yan aware ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida na ƙasar. Sai dai wasu daga cikin shugabannin masu faɗa a ji a ɓangaren 'yan awaren sun ce suna buƙatar zama tare da gwamnati domin tattauna yadda gwamnatin za ta biya musu muradunsu. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Awal Garba na ɗauke da cikakken bayani.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta shirya tsaf domin tallafawa al'umman ɓangaren 'yan awaren Ingilishin ƙasar da kayayyakin masarufi, har ma da katifu da waɗansu kayayyaki daban-daban wani ake ganin cewar za su iya amfani da shi na yau da kullum. Ministan cikin gida na ƙasar Jamhuriyar Kamaru Atanga Nji shine wanda yake jagorantar tawagar.
Il y a lieu de préciser que l'assistance humanitaire en faveur des populations du Nord-Ouest et du Sud-Ouest est un projet sérieux suivi par le chef de l'État lui-même.
Wannan tallafi dai da za mu raba wa mazauna a jihohin guda biyu aiki ne wanda shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Mustabiya ya ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, kuma yanzu haka mun tallafa wa mutane sama da 70,000. Da na tambayi ministan cewar muna samun ɗin mutane sama da 400,000 ne yanzu haka suka arce daga ƙasar Kamaru suka shiga makwabciyar ƙasar Najeriya. Shin hakan na da ƙanshin gaskiya kuwa?
Je voudrais dire tout de suite que c'est faux, c'est du fake news et il ne faut accorder aucun crédit à ces chiffres erronés. D'après les recensements effectués par les autorités administratives et certains ONG.
A'a, wannan labarin kanzon kurege ne. Kawai ana bukatan bata sunan Kamaru ne a idanun duniya. Har yanzu dai muna ci gaba da gudanar da aiki da kungiyoyi na cikin gida da ma na ƙasashen ƙetare domin tantance ko ƙididdige waɗanda suka yi gudun hijirar. A halin yanzu mun samu mutane guda 152 waɗanda suka bar jihohinsu suka shiga makwabta. Da na juya ta wajen mai faɗa aji a ɓangaren 'yan awaren, Alhaji Dan Asabe, ƙungiyar kare hakkin bil'adama su ma sun fito da waɗansu rahotanni cewar jami'an tsaron ƙasar Kamaru suna uzurawa al'umma.
A to, kai ma ka san Majalisar Ɗinkin Duniya, duk maganar da ta yi, ta yi bincike sosai. Abin da ka shina ne, a duk inda aka zaga za ka ga cewa tana turo mutane kamar wato 'yan sandan ciki nata, suna tura mata rahoto, ana ji da hujja, ana ji da hujja, da wannan suke aiki. Ba za kowa ya tashi kawai ɗauki waya ko kuma a yi musu wani abin ko intanet a tura musu abin na ce musu a gashi abin da ya faru, su ɗauka su aiki da shi ba a da wuya kuma abin da kuma shi na. A to, yanzu kan gaskiya zama a wannan ɓangaren ba kowa fa ba kamar abin nan ba. Saboda haka abu ta taɓarɓare fiye da inda aka tuna, fiye da inda aka tuna, domin kowa ya tashi sa kafan shi a wannan wurin din, to baya da tabbas cewa zai dawo. To menene abin yanzu? Yanzu kam in ba dai an zauna an tattauna ba ɓangaren gwamnati da su mutane masu magana da yaren Ingilishi din, wa muke nufi da third party, Majalisar Ɗinkin Duniya, da ita kaɗai ce yanzu muke gani wanda za ta iya tsayawa ta yi wani abu. AU wannan kam kuma 'yan an shata ne kawai. A ƙwarai kuwa ita ƙungiyar haɗin.